La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Allahumma salli ala sayyidina Rasulallah.
A cikin watanni Allah ya ɗaukaka Ramadan.
Allah ya ɗaukaka Ramadan.
A dare ya ɗaukaka daren Lailatul Qadari.
Daren Lailatul Qadari. Ranaku
Juma'a babbar rana.
A ranaku
Juma'a babbar rana. Juma'a babbar rana.
Akwai kuma wanda sakamakon malamin mu ba Indiya wanda za su yi masa waƙar inda domin farin cikin wannan rana. Da Allah ku tafa musu. A gurguje kuma wanda zan baiwa ya dan tofa mana wani abu domin irin ci gaban mu, Malam Aminu, bismillah.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni na fi kowa farin ciki a yau da a ce yau a makarantar da Allah ya sa muka koyar an samu ɗalibai wanda iliminsu har ya kai mai girma gwamnan wannan gari ya ba da umarni ya kuma faɗi cewa duk mutumin da takardarsa ta yi kyau, ko daga ina ka fito, ko daga ina ka fito, ko wane ne kai, ko kuma ɗan wane ne kai, ba magana 'ya'yan talaka ba ne ko kuma 'ya'yan masu kuɗi, yana magana akan cewar wane ne takardarsa ta yi kyau. Idan Allah ya taimake ka ya zama da takardarka ta yi kyau, to ka samu fitowa nan kamar da duk wanda zai tafi dama sun san list ɗinsu kuma muna tare da su a nan. To idan muka tsinci kawunan ma irin wannan gurare, mukan yi nasiha ne da irin mutanen da za su tafi, domin mai girma gwamna ya ce duk inda suka tsinci kawunan su su zama mutane ne na gari, kar su je garin da ba garinsu ba a same su suna wani abu na tumasanci, suna na wani abu wanda bai dace ba. Dan zan iya tunawa a lokacin baya kafin na samu wannan kujera ta wannan makaranta, an taɓa yin irin wannan abin, abin ya ruguje ba don komai ba. Da aka tashi jerin yaran da za su tafi karatu, sai aka je aka ɗauko ayan masu hannu da shuni suka yi layi. Da ya zo gurin ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, ya ce, "Kai ya sunanka?" Sai ja sunana Salim Muhsin. "Kai ya sunanka?" Ya ce, "Larab Ahmad." "Kai wane ne?" Sai ce, "Kai principal, wani ya ɗaya masu kuɗi ka ɗauko mana, mu ce ka ɗauko mana ba so muke ka je kowane local government, so nake in ji Barau, Mudi, Talle, Tanko." Wannan shi yake nuna cewa gwamnati ba ta ban.
To faɗa masa dai.
Haba Alhaji,
Ana maka magana gaɗawa yake magana Indiya.
Gaya musu haba da Allah.
To yanzu dai ba wani abu ba. Tunda Allah ya sa akwai sidin wakan nan, ku bari idan Allah ya sa mun je ƙasar nan sai a bambance a can mana. Ai inda ba ƙasa nan ake gardama ko kuwa.
Ina bayan ɗan gida.
Abin nema ya samu. Abin nema ya samu, wajen babba ta zauna a kan silke ta ce yanzu ta ji daidai.
Kamar
Kamar ya san burinsa a duniya dama ya ga mata suna rawa.
Hold on, hold on, hold on, hold on, guys, ladies and gentlemen. Saboda wancan abin da aka yi, na ɗauki nauyin abincin Marush gaba ɗaya da aka ci a nan gurin zan biya. Saboda me? Saboda kowa ya saba. Kada a je can a ci na can a dinga guda. Kun san ni na saba.
Dan wasu gayu na mita, wai AY ya sangarta, haba gayu ku daina mita, tunda AY baya sata, AY fashion na gode Allah. Komai na mata ne, in sun samu ku dinga ba su gayu. Komai na mata ne, yes everything belong to women. Komai na mata ne, in an samu a dinga ba su gayu. Komai na mata ne, yes everything.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulillah.
Allahumma salli ala sayyidina Rasulallah.
Malam Ali, wai me yake damun wannan yaron Sule Jarfa ne? Kaga irin abin da ya mana jefa a cikin taro. Yaro ya dinga wani kirari.
Wallahi ni ma ranar nan fa haka ya zo yi min wannan abu. Ya zo yi wannan kirarin a gaba na, ina tare da ɗalibai a aji.
Kana tare da ɗalibai?
Ina tare da ɗalibai.
Abin da za a yi, wannan yaron ba za mu bashi haka ba. Dole mu ɗauki mataki a kansa.
Gaskiya ya zama dole.
A'a. Ka ji shi ko? Ka ji ko?
Kun ogan ka ba sallama. Sagurin ka na zo. Shi yasa ne wannan shigar ta gajeren wando, no respect, ba mutunci. Kuma an ba ku amanar al'umma, kun ci amanar al'umma. Kun zubar wa da mutane mutunci, abinda kuka yi sa wallahi tallahi Allah ba zai ba ku ba. Shi shugaba ba ra'ayinsa yake bi ba, ra'ayin al'umma yake bi, kuma ya riƙe amana sai Allah ya tallafa masa. An shirya tafiya ƙasar waje, muna cikin makaranta a cikin garin nan, ba wanda aka sa sunan mu sai 'ya'yan masu kuɗi. Daga wanda babansa yake singa sai wanda babansa yake kwari, 'ya'yan masu kuɗi su ne a gaban ku ko?
Jarfa, kana shan ƙwaya ne? Ko hauka yana damun ka? Ko ka sha maganin ɗan Kano ne? Ka shigo ofis ɗina, haka za ka shigo ofis ɗina? To da hakan kake so kai ma kai ƙasar waje karatu? Eh? Ina hankali a nan? Su wa'anda kaga an kai sun, ai ba ra'ayinmu ba ne. Gwamnati ce ta ga ya duba, ta ga ya cancanta, kuma da kake tunanin cewa ba a kai ɗan talaka ba, wa ya gaya ma ba ɗan talaka ake taimako ba? Nan fa mai girma gwamna aka yi layi da ɗaliban nan. Ya ji an ce Salim Ahmed Mukhtar, ya ce shi 'ya'yan talaka yake so a taimaka, ya fi so ya ji an ce Barau Talle.
Duk abin da aka yi min ma baka gani ba kenan, ma magana kake ina shan ƙwaya ko kino ko Benylin ko tatalin ko. To duk abin da kake tunani sashi nake sa. Kuma ƙasar waje ce ai za a je.
Ka zo ka dake ni ne? Ni ka zo ka dake ni ne? Ka zo ka ci mutunci na ofis?
A'a, ni kuma sa a take ni a hana ni in yi kuka. Ni ba ɗan garin nan ba ne, indijin ɗina na Dala ne. Indijin ɗina na Dala ne. Kowa ya riga ya sani.
Abin da nake so da ke zan fita daga ofis.
Wallahi ko baka faɗa ba zan fita, amma ka tabbatar da cewa tafiya ƙasar waje da aka shirya ta wallahi sai an yi mummunar tafiya.
Kar ka tsokane min.
Sai an yi bakar tafiya, suna sama. Suna sama sun keta hazo, wallahi mu kuma mun keta jeji, za mu gaya wa Allah sai an yi muguwar asara. Kuma wallahi sai an yi bakar tafiya.
Mahaukacin banza.
Sha Allah sai an yi bakar tafiya. Suna sama mu kuma muna jeji.
Suna sama kuna jeji.
Wallahi sai an yi mummunar tafiya. Wallahi dole, kuma kai kuma wallahi sai ka ji tsoron Allah dole. Saboda rayuwa, ai bari in gama gaya ma, saboda rayuwa wai na je wai
Zan yi maganin ka fa. Ranka ya daɗe, kana ganin abin da yake.
Sai ka ga same ka wallahi.
Kana ganin shi ranka ya daɗe?
Kyale shi, ƙyale shi.
Kana gani?
Yawo, wa'annan irin halitta. Allah ne tashi halitta. Duk abin da kake da ita, duk abin da kake da shi na halitta dabba tana da shi. Allah cikin hikimarsa sai ya bambanta mu, ya sa mana hankali, dabba ba ta da hankali. Wannan yaron duk yadda aka yi wallahi goyon jirge ne. Ka san goyon jirge? A tallafo yaro ta nan ana tafa ana bashi mama. Wannan yaron bashi da hankali. Kuma wallahi, wallahi duk sai mun ɗauki mataki akan yaron. A wata mutum.
Dole.
Ta ware, kowa ta ware, kowa ta ɓare, kowa ya ci wuji wuji.
Ba gani bane za ka ni? Ina ma ina neman ka, wallahi ba ka kyauta mana ba, ba kai mana mutunci ba abin da ka ana cikin taro a hall.
Dan gaske.
Baka kyauta mana ba wallahi. Ya za ana taro a hall?
Dan gaske.
Ta hall ina jin ka.
Wallahi sa'ar ka ɗaya akwai halaka tsakanin ni da kai ta school ta mutunci. In wani ne ya zo min da wannan maganar, Allah sai ransa ya ɓaci. Dan gaske. Barin gaya ma, ni fa ko in dai za a yi min maganar tafiyar nan to an riga an so samun inda yake mun kaikayi. Wannan abun ba zai fita daga raina ba, da shi zan mutu. Wannan bakin cikin da shi zan mutu. Saboda me? Ya za a yi a ce a cikin garin nan wai a haɗa tafiyan nan, wai har kai kake min tutiya ma wai za ku yi tafi Malaysia? To wallahi da mutumin da ya tafi Malaysia, da mutumin da ya tafi Zamfara, da mutumin da ya tafi Gashuwa, ya fi su ma agun Allah.
A gurin ka ba Malaysia ne mu sai mun tafi, kuma barin gaya maka gobe ne tafiya.
Ba komai, za ku tafi, amma ban hana za a tafi ba, amma insha Allah za ku ga yadda tafiyar za a yi. Kuma faɗan da ya fi ƙarfin ka babu yadda za ka yi sai ka mai da shi wasa.
To ai ba mu tsaya ka ci, tsaya ka ci, ba mu ya kamata ka ga laifin mu ba, laifin iyayenka ne da ba su iya ɗaukan nauyin ka ba. Mu ba iyayenmu ne suka biya mana ba.
To ai ba komai, arziki nufin Allah ne, kuma ba a gorin arziki, ba a gorin ilimi, ba a gorin rayuwa. Ko mutum kai man gorin shekaru duka na Allah ne, Allah shi yake ba bawa. Amma garin nan ai an zauna lafiya ko kwana biyu kowa ya shiru ya zauna lafiya, ba wani tarzoma. To wallahi bana sai an yi kuka.
Allah.
Za a yi kuka, gidaje za su fasa kukan makoki saboda jirgi ne zai zama dike.
A wallahi bakin
everything dike. Ba dai kuna sama kuna tafiya ba gobe juma'a, to mu kuma muna masallaci ɗakin Allah muna gaya wa Allah tafiya ta lalace.
To mu ma a gurin Allah muke, Allah shi ke Ba wallahi ba abin da zai faru.
kuma zuba ni da ku ai. To za ku gani ai.
Bakin ka sai dai zai kare a can.
Dan gaske. Banda ina ganin akwai halaka tsakanin ni da kai, alkur'an zan iya kwabewa mu bata da kai.
Ai wallahi sai dai mu bata kan wannan tafiya. Ci gaban mu.
Za a yi muguwar tafiya, za a yi muguwar tafiya ne kawai, bakar tafiya.
ai rashin gadar
Mutane ne za su shege tafiya, bakar tafiya, mummunar tafiya. Dan da ya duk mutumin da ya shiga cikin wannan jirgin za a wallahi
To bakin ka sai dai sari katon gashi banza.
Duk mutumin da ya hau jirgin nan bi salam wa salam.
Manzan Allah.
Ta karatu wa salam. Qur'ani safa da rana.
Salamu alaikum. Amarsu ta ango.
Habib kenan.
Ya me kuma ya faru?
What? Habib, ina ka je? What time? Karfe nawa baka dawo ba? Haba, habbaci sai da ya kwashe ni na zabura na farka.
Oh, ke haƙuri. Aikin san ban taɓa kai wannan lokacin ba ko? Wannan ma wani dalili ne ya tsayar da ni.
To me ya tsaye da kai?
Na tsaya mitin ɗin abokina ne, Yax, na bikin aurensa. Kuma aikin san shi.
Shi kenan, Habib kenan.
Yakubu ne shi da Maryam. Muna dawowa daga Malaysia? Za a ci gaba insha Allah.
No yawa. Mu je ka ci abinci. Amma sai ka fara watsa ruwa.
Kula da kanki Fati. Kin ga dai kin tashi iya ƙoƙari mun dora ki akan tarbiyya. Kar ki manta da gidanku. Kin san duk kalar gidansu yake nuna a duk inda yake. Ba na jin ki, na san ke mai haƙuri ce kuma mai biyayya ce.
Allah ya sa abin da kika je nema a samu. Allah ya bada sa'a. Ke yanzu kina kallon yar uwar taki muna ban kwana?
Wallahi Umma, zuciyar ne a bushe take, a ƙarƙashe take ƙarƙaf.
Na miki alƙawarin zan je in dawo cikin koshin lafiya. Na miki alƙawarin kuma in Allah ya na dawo ban da wata matsala sai da in aure ki.
Ni fa gaskiya Zax.
Na san cewa wannan kukan da kike ba na komai bane illa tunanin ki zan tafi, kuma kina tunanin cewa mun rabu da ke har abada. Ko ɗaya. Ina alƙawarin ni da ke har abada ba za mu taɓa rabuwa ba. Muna miki alƙawarin Allah da babu abin da zai faru har in je in dawo.
Ni dai kamar alƙawari.
Na san dama ta ne ke zama ta wuce ta doki. To in dai wannan ne darajar manzon Allah, in Allah ya so yadda har in je in dawo babu abin da zai shiga tsakanin da mace da zaman su. Ki haƙuri. Smile.
Aisha, na roƙe ki dan Allah dan annabin shi. Dan Allah ki mai da hankali, ba ruwanki da ɗan iskan ƙawaye. Ƙawaye barkatai ɗin nan kin gani hana yara karatu suke yi. Malaysia zaki. Mahaifinki baya son tafiyar nan, kin sani kuma sare ko? In ba dan Allah ya sa na yi convincing ɗin shi ba, kin gani ba bai yadda ba fa. In ba dan Allah ya sa na takura mai ya amince ba. Kin gani da babu tafiyar nan. Dan Allah ki ba mara kunya. Ki damun da good result dan Allah.
Insha Allah Hajiya, da first class zan fito maki.
Oh, first class? Insha Allah ni kuma sai na zuba ruwa a ƙasa na sha. Allah Ubangiji ya bada sa'a.
Insha Allah wannan cika miki babban burin ki kin karɓi.
To Ubangiji Allah ya sa.
Amin.
Ko?
To. Mom and daughter shikenan. Sauri nake, ana jira na office da.
To shi.
Yeah. Ke, zo in drop ɗinki a airport.
To. Na ji na ta abin nan shikenan.
Zo in je drop ɗinki a airport.
Ke.
Wai ke me sanya ba ki so ina motsa ko nan da nan?
Gaskiya kuma ka tafi ka bani.
To in tafi bai ka kuma ya haka Allah ya tsara muku. Dama ku zaman gida naku ne.
Yanzu gidan nan zan ji kamar asali nake wallahi in dai ba ka.
To thank you. Wani shi me yasa baki so matsa ko nan da nan? Kuma tafiyar nan ta zama dole ne kin sani.
Baby, ba na son kai tafiyar nan. Kuma ba na jin daɗin jikina, wani iri nake ji. Baby, kai haƙuri. Ka zauna baby, in ka fita ka bar gidan nan kamar asali nake. Baby, kwana na nawa a cikin gidan nan?
Kar ki damu. Yau zan tafi, zuwa jibi na dawo. Kin ga idan na dawo sai in je in ɗauki hutu, in rubuta, mu zo mu ci gaba da zaman mu, mu ci gaba da amarcin mu, hankalin mu a kwance. Fata na kawai ki yi min addu'a. Yi min addu'a Allah da duniya.
Shikenan baby. Allah ya kai min kai lafiya. Ya kuma dawo min da kai lafiya.
Amin. Kin gani? Gashi ma ga Yax ya kira. Hello, Yax. Dan Allah ku yi haƙuri, ina zuwa, ina hanya, gani nan na kusa ma ƙarasuwa gurin, ganan zuwa, ku yi haƙuri dan Allah. To na gode, ganan.
Na ce ba ba kai stalking ba ne.
su ne suke kira Wallahi dai saurin ai da wannan da in na ji mota dai kawai na ji komai. Na gama sai na dawo. Bye.
Habib, ban san me sai da shi ba wallahi. Kada mu zo mu samu problem. Hello? Malam, kai muke jira fa Habib. Ya kamata yanzu kwata kwata ba ina ganin bai fi saura 30 minutes ba. Yes, the flight is ready. To Allah kai ƙoƙari ka zo. I know, I know. Ka yi haƙuri ka daure ka taho da Allah. Kuma kaga hanyar gidanku akwai hold up. Kada ka zo ka carki. Wallahi sai mu tafi mu barka. No, no, no. To shi kenan zai kasu madalla. Madam. Madam ɗin gobe, amaryar next week. Yaya?
Kuma wallahi ya ƙi ya ƙaraso ne har yanzu.
To, amaryar ranar Juma'a.
To angon ranar Juma'a.
Afuwa. Ai haƙuri da Allah.
Muna ta jiran ka.
Ka san yanayin mata yadda ita da ƙyar na samu na fito gidan na, ai haƙuri afuwa. Kai ka san da yadda yanayin halin mata.
Mu dai mun shiga uku. Kullum da an taɓa shi amarya, da an taɓa shi amarya. Mu ma me ya rage?
Sati ɗaya.
Ranar Juma'a uwar haka mu ma an shafata mu. Mu tafi.
Ka daina mana wannan. Okay. Wani zai assistant?
A akwai jakan mu wancan wannan bag din naka na aji na samu sai ko sai.
Kin zubar da kuɗin ne? Ki gaya min mana. Na'am. Ki gaya min menene? Me ya faru? Menene? Ki gaya min na ina tambayar ki.
Umma, ina
Aka ce me?
Wai nake an ce jirgin su an ji Fatima ya yi asali.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A ina kika ga wannan bakin labari? La ilaha. Cikan bakaici abin da zai karar da mu mutuwa. La ilaha illallah. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Sannan za ku sake jin jirgin da ya tashi daga Najeriya da ɗalibai zuwa Malaysia ya yi hatsari.
Hajiya. Hajiya. Hajiya.
Lafiya Alhaji, me faru?
Yaran.
Me faru?
Su haishi. Jirgin su.
Me?
Ɗalibai zuwa Malaysia ya yi hatsari.
Assalamu alaikum. Ya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh? Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Eh. Duka fasinjojin sun rasu. Fashewa. La hawla wala quwwata. Babu wani wanda ya rayu. Eh. A tsitsinke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Mu je mana. Lafiya ranka dai.
Lafiya kalau wallahi.
To me yake faruwa?
Kawai za mu ɗan je da kai station ne, za ka ɗan ansa mana wasu tambayoyi ne.
Eh?
Kada ka ji komai, ba wani abu ne.
Ba abin da zai faru, kawai 'yan tambayoyi ne za ka amsa.
Haɗa.
'Yan tambayoyi ne za ka amsa idan mun je can game da hatsarin jirgi.
To kada ka samu fargaba, minti 2n nan dai za ka yi kada. Kada ka damu, ba komai.
A'a, Ba matsala.
Za mu iya ƙarasa. Kakka damu.
Tambayoyi ne, ba wani abu.
To shi ke je. Ai ba wani abu ba ne. Ba ku. Ai shi ita rayuwa dama da kake ganin ta yalla bai. Shi har kullun rayuwa ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi.
Wannan haka Kakka yi fargaba komai.
Ni ba na ɗar. Ko wani shakku. A to dama yalla bai, in ba dai abu irin naku ba, amma ka tabbatar da cewa Ita rayuwa da kake ganin ta yallaɓai, wallahi ni da ka ganni nan ba na ɗar akan komai da ka ganni a rayuwa.
Na sani, na sani, ai ba abin da zai.
Duk abin da nake bani da komai kamar gaskiya.
To ba matsala ba.
Tambaya ce.
Yan tambayoyi ne ba su da matsala.
Kai! Za ka gaya mana gaskiya ko ba za ka gaya mana ba?
Wallahi Allah babu abin da na sani a cikin jirgin da ni ne na san akwai tafiya, amma wallahi ba abin da na sani ko tsinke ban samu wallahi.
Za ka gaya mana gaskiya ko ba za ka gaya mana ba?
Wallahi la ilaha illallah.
Sajan, bari in ƙara mai. Wani bayani, sajan, bari zai yi bayani. Da gaskiyar abin da ka sani.
Ƙarya kake, ka san wani abu a cikin jirgin. Saja?
Wallahi ba san
Ƙarya kake, sai ka gaya mana gaskiya.
Za ka faɗa ko ba za ka faɗa ba?
Yaya haka? Ya kike shiga mutane guri kamar kasuwa ko tasha?
Yalla bai, wannan suspect ɗin da muka kama yana can yana dukan sajan, wallahi dukan shi yake ta yi.
What? Yana dukan waye?
Sajan wallahi.
Wuce mu je.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Allahumma salli ala sayyidina Rasulallah.
A cikin watanni Allah ya ɗaukaka Ramadan.
Allah ya ɗaukaka Ramadan.
A dare ya ɗaukaka daren Lailatul Qadari.
Daren Lailatul Qadari. Ranaku.
Juma'a babbar rana.
A ranaku.
Juma'a babbar rana. Juma'a babbar rana. Ranar da wani yake tsere wani. Ba da gudu ba da ambatan Allah. Da salatin manzon Allah.
Juma'a babbar rana.
Babbar rana.
Ranar da wani yake tsere wani.
Yake tsere wani.
Ba da gudu ba da ambatan Allah.
Da ambatan Allah.
Da salatin manzan Allah.
Manzan Allah.
Sunan Allah zan soma.
Farkon da bai da farko, ƙarshe mara ƙarewa.
Majiƙan muminai Allah gatan bawa.
Babban rabo mu kama hanyar Allah.
Mu kama hanyar Allah, mu yi koyin halin manzan Allah.
Manzon Allah.
Juma'a babbar rana,
Babbar rana.
Ranar da wani yake tsere wani.
Yake tsere wani.
Ba da gudu ba da ambatan Allah,
Da ambatan Allah.
da salatin manzan Allah.
Manzon Allah.
Yau ranar Juma'a.
Ina bayin Allah.
Farin kaya mu sanyo zuwa masallaci sallah.
Ai ta hailala tasbihi ainin har bayan sallah.
Mu yi zikiri mu ringa roƙon Allah.
Mu ringa roƙon Allah.
Da salatin manzan Allah.
Juma'a babbar rana,
Babbar rana.
Ranar da wani yake tsere wani.
Yake tsere wani.
Ba da gudu ba da ambatan Allah,
Da ambatan Allah.
da salatin manzan Allah.
Manzon Allah.
Yau Juma'a ta babbar rana, Juma'a muke waƙewa. Juma'a ta babbar rana, Juma'a muke waƙewa. Duk ku zo ku ji waƙan nan wacce muka yi kan ranar nan, rana mafi fifikon nan, Juma'a ta mai darajan nan, ranar ado da ibadan nan, ranar ado da ibada, Juma'a ta babbar rana.
Ranar ado da ibada, Juma'a ta babbar rana.
A cikin watanni Allah ya ɗaukaka Ramadan.
Allah ya ɗaukaka Ramadan.
A dare ya ɗaukaka daren Lailatul Qadari.
Daren Lailatul Qadari. Ranaku.
Juma'a babbar rana.
A ranaku.
Juma'a babbar rana.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Allahumma salli ala Sayyidina Rasulallah.
Ranar Juma'a ranar da Allah ke yafewa.
Zunubanmu bayan sakarmi sakewa.
Mu nemi gafarar Allah kafin mi komawa.
Sakamakon muna nan agun Allah.
Na nan agun Allah.
Mai mallakin mu bayan Allah.
Juma'a babbar rana.
Babbar rana.
Ranar da wani yake tsere wani.
Yake tsere wani.
Ba da gudu ba da ambatan Allah.
Da ambatan Allah.
Da salatin manzan Allah.
Manzan Allah.
Ni ta karatun Ƙur'ani safe da rana.
Dacewa da riba na wannan rana.
Ai sadaka da kyauta ga junan mu ta murna.
Mu ringa zumunci bayan Allah.
Zumuncin mu bayan Allah. Koyarwar manzan Allah.
Manzan Allah.
Juma'a babbar rana.
Sai rawani.
Ba da gudu ba da ambatan Allah.
Da ambatan Allah.
Da salatin manzan Allah.
Manzan Allah.
A cikin watanni Allah ya ɗaukaka Ramadan.
Allah ya ɗaukaka Ramadan.
A dare ya ɗaukaka daren Lailatul Qadari.
Daren Lailatul Qadari. Ranaku.
Juma'a babbar rana.
A ranaku.
Juma'a babbar rana.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Allahumma salli ala sayyidina Rasulallah.
A cikin watanni Allah ya ɗaukaka Ramadan.
Allah ya ɗaukaka Ramadan.
A dare ya ɗaukaka daren Lailatul Qadari.
Daren Lailatul Qadari. Ranaku.
Juma'a babbar rana.
A ranaku.
Juma'a babbar rana.